Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa tashar Magajin Wilberforce wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kan YouTube. A yau ma mun zo muku da sabon babi na littafin nan mai suna Magajin Wilberforce, wanda idan mai saurare bai manta ba, a karatu na baya mun tsaya inda ake tsaka da fafatawa a wannan gasa ta Jinzidal. Kuma a wani lamari mai ban mamaki kawai sai ga tawagar Vampiriya nan sun danno kai. A nan muka tsaya, a yanzu ko za mu ɗora. Karatu na 14, wanda a jerin babin littafin nan ya tashi babi na 32, wanda ake wa laƙabi da Alkadar. Wani abin mamaki, wannan tawaga ta Vampiriya suna zuwa suka nufi inda Kiri yake, kuma suka ja shi gefe suna kuskus, babu wanda ya san mai suka tattauna, amma daga baya sun nemi waje sun tsaya a kewayen wajen da ake fafatawa, wato dai ba su shiga wajen manyan baƙi ba. Ragowar sauran manyan baƙin kuwa irin su Asifu, wanda aka fi sani da ruwan bala'i, bai ma nuna alamun ya ga shigowarsu ba, kawai hira yake. Suna tattaunawa akan izza da ɗaya daga cikin mutanen da suka rako Sarki Denis, wato Badenize da ake kira da Denis Kalhari. To da yake idan ka duba gefen Ahmad za ka ga Nusi a gefensa, kuma tun da ta fito daga cikin wajen manyan baƙin take yi masa bayani akan Alkadar. Ji take kamar wani babban jafa'i na dab da saukarwa Ahmad, saboda haka kwata-kwata bata saki jiki ba. Kuma tun da daman su Micro da gaba ɗaya ba su fiye damuwa da tura wani babba zuwa wannan gasar ba, shi yasa da ta ce za ta zo da wuri ta zama shugabar tafiyar, tunda babu wanda ya kai ta matsayi a cikin tawaga. Hasali ma wannan shine babban dalilin da yasa Denizawa ba su kula da su ba a baya, saboda a matsayinsu na babbar daula tsohuwa bai kamata a ce ba sa taɓa turo wani babba ba, kai ko da matsayin ɗan majalisa kawai, wanda hakan yasa Denizawa suke ganin raini ne yasa. Nusi ta gama yi wa Ahmad bayani kenan tana niyyar komawa wajen manyan baƙi, kawai ta ga 'yan Vampiriya sun tsaya, saboda haka ita ma ta ja waje ta tsaya. A cikin wajen manyan baƙin nan kuwa tuni sarki ya sa aka wadata shi da kayan ci da sha, sannan bayan wani lokaci ya ƙara komawa gefen Uzun Ururu, wanda har a wannan lokaci idanunsa a rufe suke. Yana isa ya dubi Uzuni tare da cewa, ina fatan yaran suna ƙayatar da kai. Kaga yanzu duk wanda suka fito matakin zagayen kusa da ƙarshe, kyautar da zan ba su ita ce Airid mai mataki na ɗaya guda 50, sannan kuma da ƙusar yaƙi guda ɗaya ga kowannensu. Wanda ya zo na biyu kuwa Airid guda 100 da kuma ƙusar yaƙi guda 5, amma ga wanda ya zo na ɗaya kuwa kyautarsa ita ƙusar yaƙi guda 10 da kuma Airid mai mataki na 10. Wato ni da kaina zan ba su wannan kyauta, saboda haka ya zamo zai iya yin nutso a wannan fage na izza kamar yadda kowane Badenize ma zai iya. Duk wannan kyauta kawai zan ba da ita ne a matsayin nuna jin daɗi ga ƙasashen da suka taka rawa a wannan gasa a cikin ƙasata. Kaga idan aka haɗa da kyautar bayi ga waɗanda suka yi nasara ɗin, to kaga gobe kowace ƙaramar ƙasa babba za ta so ta taka rawa a Jinzidal idan za a yi a waye gari, idan za a yi ta a garina na Sirisha. Sarki Denis Uluru ya ƙarasa bayaninsa da kurɓar wani ƙayataccen lemo da ke gefen hannunsa. Sai dai kuma Uzun Ururu shiru kawai ya yi masa, bai ce masa komai ba. Sai can wani lokaci tuni Ahmad da Niyashi da Kiru sun hau kan ɗaya daga cikin sababbin filayen da aka sa domin gudanar da gasar mutum-mutumin Alkadar. Sannan a cikin wata murya ƙasa-ƙasa ya ce, abubuwa masu muhimmanci sun taso. Na farko, bayyanan magajin Wilberforce, wanda ka san ba batu ba ne da Ururu take ɗauka da wasa. Na biyu, muna da isassun hujjoji da ke nuna mana cewa akwai masu son tada ƙayar baya a kan rukunin Jinzidal nan ba da daɗewa ba. Na uku, akwai 'yan ƙabilar Dijin waɗanda su ma suke ƙoƙarin komawa garin Shadeniza da kuma ƙara yaɗa abubuwan da suka afku a waccan shekara domin mutane su ji. Kaga taka tunda abin ya haɗa da Terrible Factor, mutane za su yi ca a kai, kaga tashin hankali zai afku. Wannan mutum mai suna Uzun Ururu ya ci gaba da bayani cikin mulki da isa da ƙarfin izza yana cewa, amma mafi mahimmanci akwai abin da na yi shekaru sama da 900 ina nema, kuma na yi duba zuwa taurari bakwai da ke saman ƙasa ta farko.
Wanda suka tabbatar min da cewa wannan abu da nake nema zai bayyana a wajen wani yaro da zai taka rawa a wannan gasa. Duk waɗannan dalilai su ne suka taso ni na zo wannan gasa. Da fatan kuma Danizawa za ku ba mu haɗin kai domin kautar da asarar rayuka da ba dole ba. Yana gama jawabinsa, bai jira wata amsa daga Sarki Denis Iluru ba, kawai ya juya kai idanunsa a rufe ya kuma ci gaba da fuskantar filin fafatawan nan. Wato dai za ka iya cewa ko ma sarkin ya yarda ko ma bai yarda ba, wannan shi ta shafa, domin a iya saninsa su ma'abota Ururu suna da ikon aikata duk abin da suka ga dama kuma a duk lokacin da suka ga dama. Dama dai ta ƙarƙashin ƙasa shi ma Sarki Denis ya ji waɗannan abubuwa, cewa wani daga cikin manya-manyan ƙusoshin duniyar ƙasa bakwai yana so ya tada zaune tsaye a kan rukunin Jinzida, wato cinikin bayi da ake. Sannan kuma bayyanan magajin Wilberforce abu ne da kowa ya sani, amma ba a san ko waye ba, duk da kuwa kusan kowa farautarsa yake. Sai kuma batun 'yan ƙabilar Dijin, wanda shi ne kaɗai sabon abu a abubuwan da ya ji. Sai dai kuma babban abin da ya ɗaga wannan sarki hankali shi ne abu na ƙarshe da Uzunu Ururu ya faɗa akan abin da yake nema, wanda nan take Denis Iluru ya shiga tunani akan ko menene. Hakan ne ma ya sa tun da Sarki Denis ya ji wannan batu, ilahirin annurin da ke fuskarsa ya ɗauke kuma bai ƙara cewa komai ba. Hasali ma da ka gan shi za ka san idanunsa kawai a cikin filin gasar suke, amma tunaninsa yana wata duniya. Lallai ya san wani bala'i yana kan hanya, ba don komai ba sai don girman ikon Uzunu Ururu da ya sani. Ko da kuwa a cikin ma'abota Ururu ya san shi ɗin mutum ne mai darajar gaske. Tun bayan sanda ya zamanto mutum ɗaya da ya dawo daga waccan fafatawa da ta faru a shekaru da dama da suka wuce, wadda ta yi sanadiyyar samun shi kansa littafin takobin. Saboda haka zai iya turo wasu ma'abota Ururun ma da ke ƙarƙashinsa iko. To amma mai yasa ya zo da kansa? Kusan tun da manyan baƙi daga Vampira suka tsaya a kusa da Kiru kuma suka ƙi tafiya, ita ma Nusi ta dawo, dukkanin ragowar waɗanda ke tafi da waɗannan mazaje ma'abota izza guda huɗu su ma sakkowa suka yi ƙasa. Wato idan ka duba za ka ga mutanen Micronoma da tare da Ahmad, mutanen Vampiriya da Kiru, mutanen Imperiya da Niya, mutanen Han daga doron ƙasa ta uku tare da Han Amuru, sai kuma Danizawa waɗanda suka fi kowa yawa, dan sun kai kusan su 10 a tattare da Denis Bizaya. Saurayi ɗaya wanda babu kowa a tare da shi shine Ikenga, kuma idan ka duba za ka san cewa kwata-kwata hakan bai dame shi ba, hasali ma ko a jikinsa kawai kansa ne a ɗage yana kallon sama a cikin matuƙar nutsuwa, tamkar wanda yake kallon wani abu da baya so ya wuce shi, ko kuma wanda yake karanta tafiyar taurari. Ana cikin wannan yanayi ne wanda kowa yake ƙoƙarin gaya wa nasa abin da ya kamata ya yi da kuma ƙara nuna masu mahimmancin samun nasara a wannan gasa. Kawai alƙalin wasa ya sanar da cewa Sarki Denis Iluru ya ba da dama a sanar da kowa kyaututtukan wannan shekara, abin da ya ƙara rikita wajen, domin kowa ya yi tunanin kawai kyautar bayi za a samu kamar yadda aka saba. To amma ga dukkan alamu gashi Sarki Denis Iluru ya ƙara wasu kyaututtukan a kai. Amma wannan alƙalin wasa bai tsaya ɓata lokaci ba, ya zayyana dukkanin kyaututtukan da suke akwai kamar yadda Sarki Denis ya gaya wa Uzunu Ururu. Jin waɗannan kyaututtuka ya yi matuƙar hargitsa 'yan kallon gaba ɗaya, kai ba ma su kaɗai ba, hatta waɗannan manyan baƙi da ke tare da waɗannan samari shida sai da alamun mamaki suka bayyana ƙarara a fuskarsu. Kai hatta Asifu da ke cikin wannan waje yana tattauna al'amuran izza da wannan Badenize sai da ya juya ya kalli Sarki Denis cikin mamaki. Kai gaba ɗayan wannan taro wanda idan ka lissafa sama da mutum 100,000 suna cikin wajen, amma sai da aka shiga shiru na 'yan daƙiƙu kamar mutuwa ta gifta. Hatta masu kallon wannan gasa a sauran garuruwan Danizawa su ma sai da suka shiga mamaki. Wataƙila mai karatu yana buƙatar ɗan ƙarin bayani kaɗan akan darajar Irid. Shi dai Irid, kamar yadda aka labarta a baya, ƙwaya ce 'yar ƙarama kamar ta masara ko kuma ƙwayar dawa. Wasu suna zuwa manya, wasu kuma ƙanana. Kowanne yana da launinsa na daban, amma abu mafi mahimmanci shine akwai busasshen irid, akwai kuma ɗanye. Dukkaninsu daga irin bishiya zangarniya ɗaya suke tashi. Shi busasshen shi ake sarrafawa zuwa sisi da ƙwandala domin kashewa. Akwai ma'aikatu na musamman da ke shalkwatar Ururu wanda ke sarrafa irin wannan irid ɗin.
Shi kuwa ɗanyen Irid shine wanda ke da mataki-mataki kamar yadda aka gani a baya, kamar wanda Nusi ta yi amfani da shi mai keken doki. Akwai wasu da dama irinsu, ana iya amfani da su wajen ajiya na kayan abinci ga matafiya ko kuma kayan yaƙi. Akwai na magani, akwai na sihiri, akwai masu ƙara ƙarfin izza, kai da ma dai sauransu. Kuma iya matakin Irid ɗin iya daraja abubuwan da zai iya yi. Idan ka duba za ka ga sama da kaso 99 na al'umma iyakacin wanda suke iya mallaka shine Irid mai daraja ta uku, wanda da shi za ka ga suna tura saƙo komai nisan waje kuma su karɓa, sannan kuma su ajiye kayan abincinsu a yayin tafiya. Amma Irid masu daraja sama da uku amfaninsu ba zai lissafu ba a nan, domin kuwa idan muka fara za a ci shafuka da dama ana yi. Saboda haka ku biyo mu a gaba, za ku ga irin al'ajabi da ke ƙunshe cikin wannan ɗan iri da ake wa laƙabi da Irid. Bayan kimanin mintuna 15, alƙalin wasa ya ba da umarni su Ahmad su shiga filin su uku, inda bayan sun shiga suka tarar da wannan abu da ake cewa alkadar. Wannan dai ba wani abu bane illa wani mutum-mutumi da aka yi da jan dutse, komai kamar na jikin mutum, amma a wajen da ya kamata a ce fuska ce sai ya zama na kamar gilashi ne kawai da ya rufe kaf wajen. A ciki akwai hoton lambobi guda uku a jere, wanda ba wani abu bane illa sikelin wannan abu mai suna alkadar. Kuma kamar yadda Nusi ta bayyana wa Ahmad cewa abin da kawai yake da buƙata ya yi shine ya yi amfani da sak irin izzar da ya yi amfani da ita ya wuce mataki na farko, ya tattare ta ya kuma daki cikin wannan mutum-mutumi na alkadar. Ta kuma gaya masa cewa wannan sikeli 1 zuwa 100 ne, kuma duk wanda ya fi kowa lamba shine zai wuce zagaye na gaba a cikin su uku. Saboda haka a lokacin Niyashi shine a gaba, Kiri na baya, sannan kuma Ahmad na ƙarshe. Cikin sauri fuska a murtuke Niyashi ya isa kusa da wannan mutum-mutumi, inda ya ɗaga hannu ya daki cikin wannan mutum-mutumi. Hakan na faruwa lambobi da ke fuskarsa suka fara ba da haske, sannan suka fara motsi. Kankace me wannan tuni sun wuce 50, 60, 70, inda suka fara rage sauri. Amma duk da haka sai da suka kai 89 sannan suka tsaya. Kankace me wannan shewa ta ɓarke. Tuni har an fara taya 'yan Imperiya murna, kasancewar dama abin da su Ahmad ba sani ba shine mafi girman makin da aka taɓa samu a gasar Jinzidal ƙarama shine 91. Saboda haka samun 89 a wajen Niyashi lallai abin yabo ne. Ana haka ne Kiri ya isa gaban alkadar, inda ya ɗaga takobinsa da niyyar ya caki cikin alkadar ɗin da shi, amma a wani salo mai ban mamaki wata murya ta fara magana a cikin kunnensa, wadda kuma shi kaɗai ke iya jinta, duk da kuwa ba a hankali take magana ba. Nan take hannunsa ya tsaya cak a sama, abin da ya sa 'yan kallon buɗe baki. Wannan murya cike take da wata irin izza mai ban mamaki, ta ci gaba da raɗa masa, "Kada ka yi amfani da sama da kaso 80 na izzarka." Wannan murya na gama faɗa ta ɗauke, inda takobin Kiri ta ci gaba da tafiya daga inda ta tsaya, ta kuma ƙarasa ta daki cikin alkadar ɗin, lamarin da ya sa wata ƙara ta yi sama, sannan lambobi suka motsa kuma ba su tsaya ba har sai da suka je 60. Shiru kamar mutuwa ta gifta, haka mutane suka kwalalo masa ido yayin da ya juya kansa a sunkuye cikin 'yan tawagarsa. Kai hatta alƙalin bai iya cewa komai ba har Ahmad ya tashi ya isa gaban alkadar ɗin, domin babu wanda zai yi tunanin ɗan sarki Bihanzin guda zai tsaya a mataki na 60 kawai. Ahmad na isa ya sa hannu ya zara takobinsa da ke rataye a kafaɗarsa ta hagu, wato takobin mahaifiyar tasa wadda tun a farkon fitowarsa daga gida yake tare da ita, ya kuma ɗaga ta sama inda iya ƙarfinsa ya sari alkadar ɗin a ciki. Wanda hakan na faruwa lambobin nan suka fara motsawa cikin sauri, ba su fara rage gudu ba har sai da suka kai 65, inda suka fara juyawa a hankali a hankali har suka isa 88 daidai, inda suka tsaya cak. Ahmad ya tsaya kurum yana kallon waɗannan lambobi kamar wanda bai yarda da abin da yake gani ba. Lamba ta bata kai ta Niyashi ba da ɗaya kenan. Cikin mamaki Ahmad ya girgiza kai, domin ya fuskanci mai hakan yake nufi. Wato dai da shi da Kira sun fita kenan, shi kuma Niyashi ya yi nasara zuwa mataki na gaba.
Ahmad sai da ya ware dukkan ƙarfinsa da ke dantsansa sannan ya afka wannan alkadar da sara. Amma bisa mamaki gashi akan idonsa yana gani cewa ƙarfin wannan fasaha ba ta kai ƙarfin fasahar da Niyashi ma'abocin mashi ya yi amfani da ita ba. Ko da yake kusan Ahmad ya yi tunanin hakan zai iya faruwa, tunda dukkanin waɗannan samari da yake karawa da su yara ne waɗanda suke karɓar kulawa ta musamman daga manyan ƙabilu, wanda ma za ka iya cewa a cikin ƙabilansu ana yi musu kallon waɗanda za su jagoranci ƙabilun a nan gobe. Saboda haka Ahmad ya yi tunanin cewa lallai dukkaninsu ba za su yi amfani da ƙananan fasahohi ba ko kaɗan, kuma su ɗin ba ababen da Ahmad zai yi wasa da su ba ne. Musamman duba ga cewa ya riga ya rasa miyarsa, kuma hakan ya ƙara tabbata a cikin ransa a lokacin da ya ga makin da Niyashi ya samu. Kamar yadda ta gaya masa, amfanin alkadar ɗin shine a tantance tsakanin waɗanda suka samu maki ɗaya, wane ne izzar da ya amfani da ita tafi ƙarfi. Hakan zai iya kawo adalci, domin tunanin cewa wani lokacin izzar da za ta fi ƙarfi, izzar ka za ta iya fin ƙarfi, amma ka game da abokan gabar da za su fi na ɗan uwanka ƙarfi. Saboda haka shi alkadar abu ne da zai bambance tsakanin dukkan izzar da aka yi amfani da su domin fitar da wanda yake gwani na gaskiya a cikin wanda suka samu maki iri ɗaya. Saboda haka duk waɗannan abubuwa, duk da tunanin da ke ran Ahmad ya ɗaure, bai ƙara ko kuma canza izzar tasa ba, amma kuma bisa takaici gashi makinsa bai kai ba. Abu na farko da ya fara zuwa ransa shine imanin da Nusi ta yi cewa zai ci, amma gashi ya faɗi. Saboda haka da wace fuska zai kalle ta ma shi ne kawai tambayar da yake yi wa zuciyarsa. A cikin wannan waje na manyan baƙi kuwa, tun kusan sanda Uzun ya gaya wa Sarki Denis abin da ke tafe da shi, sarkin ya shiga wani yanayi, bai kuma ƙara cewa komai ba sai a wannan lokaci, inda ya motsa domin ba da umarni a kaɗa wasa domin zuwa zagaye na gaba. Sai dai kuma a wannan lokaci ne mutumin da ke zaune a gefensa, wato Uzunu Ururu, wanda kuma tun da ya zo bai buɗe idonsa ba, kai ka ce dama can haka aka yi su, ba a taɓa buɗe su ba. Amma a wannan lokaci ya buɗe idanun nasa, yana buɗewa Sarki Denis, duk da ba kallonsa yake ba, ya ji wani gumi ya keto masa gami da rawar ɗari. Nan take ya gane mai ke faruwa. Saboda haka ya fasa abin da yake niyya na ba da umarni a fara zagaye na gaba, kawai ya tsaya cak a inda yake. Duk da cewa Sarki Denis shi ya tsayar da kansa yana sane, amma al'amarin ba haka yake ba ga ragowar sauran duk mutanen da ke wajen. Inda idan ka ɗauke Asu, wanda shi ma ya nutsu kuma kamar wata ibada ya daina motsi kwata-kwata gami da kallon gabansa kamar yadda Denis Iluri ya yi. Amma kama daga kan wanda suke hira da Asu zuwa kan dukkanin ragowar mutanen da ke cikin wajen manyan baƙin, zuwa kan waɗannan samari guda shida da masu kula da su har da Sunusi da Ahmad, zuwa ga dukkanin 'yan kallon da ke wajen da dukkanin waɗanda ke bibiyar abubuwan da ke faruwa a cikin wannan fili, sai da suka shiga cikin wani yanayi mai ban mamaki. Abin da kuwa ya faru shine kowa daga cikinsu ya tsaya cak a daidai inda yake kuma a cikin abin da yake yi. Misali, idan ka kalli Ahmad za ka gan shi a tsaye a gaban alkadar ɗin kuma yana ƙoƙarin juyawa, amma daga ganin cikin idanunsa ka san akwai wani dalili da ya sa baya son juyawa. Amma idan kuma ka kalli Nusi za ka ganta a tsaye cak, hannunta yana rufe da fuskarta kamar wadda ke ɓoye wani abu. Wani daga gefenta ko magana yake mata a kunnenta na dama. Haka dai kowa ka kalla za ka gan shi a ƙame cak baya ko motsi. Dukkanin abubuwan da ke faruwa ba wani abu ba ne ya janyo su ba, illa buɗe wasu idanu guda biyu rak. Idan da waɗannan mutane na cikin hankalinsu da sun lura da cewa wajen da suke kwatsam ba dalili ya fara yin duhu. Duk da kuwa ba yamma ba ce ba kuma dare ba ne, rana ce tsaka, sannan kuma ga fitilu ko'ina a wajen. Tamkar kawai wani abu ne yake zuƙe dukkanin hasken wajen baki ɗaya. Sai dai kash, da a ce wani daga cikin mutanen nan da ke wajen yana cikin wannan wajen manyan baƙin kuma hankalinsa na jikinsa kamar Denis Iluri da Asfu, da ya ga cewa haka abin yake. Wato waɗansu idanu ne guda biyu, dukkanin cikinsu gaba ɗaya baƙi ne kurum, baƙi ƙirin, babu zancen wani farin ido, babu komai sai baƙi, irin baƙin nan da idan ka kalla za ka ji tamkar ana jan ka ciki saboda tsabagen duhu. To idan da iyakacin abubuwan da suke faruwa kenan to da da sauƙi, amma ina, idan ka kalli waɗannan idanu za ka ga cewa a zahiri dukkanin hasken wannan waje cikinsa yake shigewa. Tamkar dai wani abu ne a cikin idon wanda yake zuƙe hasken.
Ko kuma shi kansa hasken ne da kansa yake ji cewa bai kamace shi ba ya kasance a waje ɗaya da waɗannan idanuwa guda biyu a waje ɗaya. Wato yana ji cewa ya yi rashin kyauta. Kafin ka ce me wannan, komai da ke wannan waje ya koma duhu, duhu dindim. Amma abin mamaki, a daidai lokacin kuma kowa ya dawo hayyacinsa. A daidai lokacin kuma kowa ya dawo hayyacinsa, kowa ya ci gaba da abin da yake yi tamkar wani abu bai faru ba. Amma wannan lokaci ne kowa ya kula da duhun da ke wajen, wanda da ba haka ba, da ba haka yake ba. Da a can sanda suka ɗauke ido ba haka yake ba. Kafin ka ce me wannan, idanun kowa sun koma kan abu guda ɗaya rak da ke da ragowar haske a wajen. Wani abu ba komai ba ne illa wannan alkadar da ke gaban Ahmad. Saboda haka kan ka ce me wannan, hankalin kowa ya dawo kansa. Wani abun mamaki shine akan idon kowa lambar da take kan 88 ta juya ta dawo 89, wato daidai da niyyar shi. Hakan na faruwa a waɗannan idanu wanda idan ka kula za ka ga ba na kowa ba ne illa na Uzun Ururu suka rufe. Wanda tamkar an kawo wuta, dukkanin wannan duhun ya ɗauke ɗin, wajen ya dawo kamar yadda yake a da. Kuma kowa komai ya ci gaba da yadda yake tamkar babu abin da ya faru. Amma banda abu ɗaya, wanda kuwa shine makin Ahmad wanda ya ƙaru da ɗaya. Kuma babban abin mamakin shine abin da kowa kawai yake iya tunani shine Ahmad ya samu maki ɗaya da Niyashi. Hasali ma idan ka matsa kusa da jama'a za ka ji magana abin da suke abin zai baka mamaki. Wato kowa ya riga ya sani cewa fafatawa ce gaba da gaba tsakanin Ahmad da Niyashi, wanda ya ci nasara kuma shine zai je kewaye na gaba. Babu wani abu da zai iya yin bayanin haƙiƙanin abin da ya faru, wanda ya sa dukkanin mutanen da ke wajen duk da sun gani da idonsu cewa makin nan ya ƙaru ya yi gaba da ɗaya, amma kowa a cikinsa hatta Ahmad ɗin abin da ke ransa shine ya samu maki iri ɗaya da Niyashi. Kuma bisa ƙa'idar gasar yadda Nusi ta gaya masa, abu na gaba shine su biyun za su kece raini. Saboda haka abin da ke ransa kenan kawai. Wato dai a taƙaice kowa ya manta duk abin da ya faru a baya na Ahmad ya samu maki 88. Amma kuma wata tambaya da Dennis Ilori ya yi wa Uzunu Ururu ita ce ta nuna cewa shi ɗin lallai ya san mai ke faruwa a wajen, ba kamar sauran mutanen wajen ba. Uzunu, mai yasa ka taimake shi? Uzunu Ururu ya amsa masa da cewa wancan yaron mai suna Ahmad yana da abin da nake buƙata, amma ina so na tabbatar kafin na yi wani abu a kai. Kuma lallai in dai ya fita daga gasar a wannan mataki, tabbatarwar tawa za ta yi wuya. Saboda haka ina son na ga fafata wasu domin na tabbatar da abin da nake tunani. Shi kuwa Asifu na gefe sun ci gaba da tattaunawa akan Izza da wannan Badenize da ke gefensa, wanda ya yi matuƙar nutsuwa kai a sunkuye yana sauraron wani bayani daga Asifu. Dennis Kalhari, girma da faɗin al'amuran Izza sun wuce yadda kake tunani. Ka san kuwa hatta ƙwaƙwalwa tana riƙe abubuwan da suke faruwa na yau da gobe a mataki-mataki ne kuwa, wanda kuma gaba ɗayan waɗannan matakai sun ta'allaka ne da izza. Misali, za ka iya raba abubuwa zuwa gida uku. Na farko, abin da ƙwaƙwalwar mutum za ta iya riƙewa, wanda kamar ka ce izzarka za ta iya kusantar wannan abu ne har ta iya riƙe shi cikin ƙwaƙwalwarka. Na biyu, abin da ba za ka iya riƙewa ba, wanda kuma shi yake nuna cewa izzarka ba za ta iya kusantar wannan abu ba, wanda kuma idan ta yi to tarwatsewa za ta yi. Shi ya sa kawai sai ta haƙura, ta yadda kai kuma ba za ka iya taɓa tuna wannan abun ba har sai sanda izzarka ta kai wannan mataki. Sai kuma mataki na ƙarshe wanda ke tsaka-tsakiya, wato za ka iya tunawa amma rabi da rabi. Asifu ya shiru kamar wanda yake tunani, sai daga ƙarshe ya ɗago kai ya ƙara duban Dennis Ilori ya ce, Dennis, ka san a wane mataki kake idan aka kwatanta ka da wancan mutumin da ke zaune idonsa a rufe? Cikin sauri Dennis Kalhari ya miƙa ido ya hangi Uzunu Ururu, sannan ya dawo da kansa zuwa Asifu. Gami da cewa, na san ya fi ni ƙarfin izza, amma dole a mataki na farko nake da shi, domin a irin ƙarfin izzata dole komai ƙarfinsa ba zai yi min nisan da zan iya shiga kashi na uku da shi ba. Idan aka dubi wannan labari naka, wato dai ina nufin duk abin da izzarsa za ta yi, to ina da ƙarfin izzar da ƙwaƙwalwata za ta iya riƙewa. Asifu ya jawo wani gwauron numfashi tare da cewa haka ne.
Wannan kawai shine abin da Asif ya ba shi amsa da shi gami da murmushi, sannan ya bayyana masa cewa tattaunawar tasu akan Izza ta zo ƙarshe a wannan lokaci, sai dai ko wata rana in sun haɗu, domin yana so ya kalli ragowar wasannin da za su kasance. Haka Asif ya ce, amma a zahiri abu ɗaya ne kawai a ransa, yana tunanin cewa wannan Badenize mai suna Dennis Kalhari bai ma san matsayinsa ba a fannin Izza, saboda haka babu amfanin ya ci gaba da bayani akan Izza da shi. Sannan kuma ya mai da idanunsa zuwa cikin filin da ake shirye-shiryen fafatawa tsakanin Ahmad da Niyashi. Idan ka lura sosai za ka ga idanunsa na kan Ahmad Wilberforce, babu abin da yake kewayawa a cikin ransa sai tunanin mai yasa Uzun Ururu ya taimaki wannan yaro. Sannan kuma menene tsakaninsu? Lallai zai so ya ji tsakaninsu da kuma dalilin da ya sa Ururu yake taimakon wani mahaluki wanda ba Ururu ba. A cikin wannan filin gasa kuwa tun aka kammala duk wasu shirye-shirye da ake buƙata domin fafatawa tsakanin Ahmad da Niyashi a wani salo na tantance tsakanin tsaya da tsakuwa, a kuma ga wanne a cikinsu zai isa zuwa zagayen kusa da na ƙarshe. Dukkanin 'yan kallon tuni suka fara murna da nishaɗin ganin mai zai faru da kuma wa zai yi nasara. Kusan kowa sama da mutum 100,000 za ka iya cewa idonsa a kai yake. A daidai wannan lokaci da alƙalin wasa ya ba da umarnin a fara, Ahmad na ɓarin arewa rataye da takobinsa, shi kuwa Niyashi na tsaye a ɓarin kudu, mashinsa na maƙale a cikin wani abu mai kama da aljihu da aka ɗinka masa na musamman domin ajiye mashi. Gashi dai an busa ƙaho kuma an ba su dama su fara fafatawa, amma har zuwa tsawon daƙiƙa 30 babu wanda ya motsa a cikinsu kuma babu wanda ya ce uffam. Can daga bisani Niyashi ya ajiye zuciya a wani yanayi mai kama da tausayawa Ahmad ya ce, "Na ga kai ma kana daga cikin ƙalilan da a zagaye na farko baka kashe kowa ba. Saboda haka zan baka dama ɗaya ka fita daga cikin filin nan, domin kuwa hakan ne kaɗai zai sa ka tsira da ranka. Na baka daƙiƙa 5." Bayan ya gama magana sai kawai ya yi shiru yana kallon Ahmad, idanunsa cike da mamakin ko mai yasa Ahmad har yanzu bai yi amfani da wannan dama ya fice daga cikin wajen ba. Kasancewa a dukkanin tunaninsa shine Ahmad ba zai taɓa iya jure ko da ɗaya tak daga cikin azabar har-haren jan mashinsa ba. Amma ganin Ahmad ya yi shiru kuma ba shi da niyyar fita daga filin ya sa ransa ya ɓaci nan take ce, "Ba na son masu girman kai. Saboda haka kada ka zargi kowa sai kanka akan abin da zai biyo bayan girman kanka." Yana ambata haka ya tafa hannayensa guda biyu inda ya kira sunan ɗalasimin da yake so ya amfani da shi, Cyanosis. Ko da wannan ɗalasimi ya fita daga bakin Niyashi sai ya dunƙule hannunsa na dama ya fara dukan iskar da ke gabansa. A duka na uku wata iska mai zafin gaske tamkar wuta ta kaɗa a dukkanin ilahirin wannan fili. Wannan iska ta yi kan Ahmad ganga-ganga tamkar za ta haɗiye shi. Ya ɗaga hannunsa ya ɗan kare fuskarsa, amma ina, wannan iska ta fara ƙoƙarin kai shi ƙasa. Wani mummunan jiri ya fara ɗibansa yana neman kai shi ƙasa. Ahmad ya yi taga-taga ya nufi ƙasa, amma a lokacin ne ya dage ya dasa takobinsa a ƙasa ta yadda gwiwoyinsa ba su je ƙasa ba. Can daga nesa ya ci gaba da jin Niyashi yana bayani cikin girman kai da yadda da kai. Kamar yadda ka ji, wannan ɗalasimi sunansa Cyanosis kuma na ƙabila ta ne kaɗai a duk faɗin duniya. Muna amfani da faɗan hannu da ake wa laƙabi da fiƙar zaki wajen canza iskar da mutum ke shaƙa. Mu tsame kason da jiki ke buƙata ta yadda in ma ka shaƙi iskar ba za ta yi amfani a jikinka ba. Ta haka idan babu iskar da jikinka ke buƙata a cikin jikinka, fatar jikinka za ta fara canzawa zuwa koriya ko kuma baka, kafin daga bisani ka fara jin jiri kafin ka suma. Yana faɗar haka ya juya da niyyar tafiya yana cewa, "Ban san iyakacin lokacin da za ka iya jurewa ba kafin ka faɗi, amma an riga an kammala wannan faɗan, sai dai ka tara a gaba." Tsakanin kowane mutum da aljaninsa akwai wata 'yar rata wadda bata wuce taƙi uku ba. Bayan an haifi kowane mutum, kafin ya girma baya iya ganin aljaninsa, sai dai kawai wannan ɗan taƙin da ke tsakani. A cikin wannan ɗan taƙin ake ganin fasahar da aljaninka ke da ita. Yawanci ana fara gani daga shekara 5 zuwa sama, sannan kuma bayan mutum ya girma ya mallaki hankalin kansa sai kuma a yi ƙoƙarin haɗa shi da wannan aljani nasa a wani salo mai kama da bautar da wannan aljanin, ta yadda wannan mutum zai iya sarrafa sirrin wannan aljani. Wato dai idan aljanin mai sarrafa wuta ne, shi ma zai zamo yana iya sarrafa wutar.
Ahmad tun yana yaro ɗan shekara 13 ya fara iya ganin wannan ɗan taƙi da ke tsakanin ruhinsa da aljaninsa, kuma yakan ga wajen a cike da walƙiya da tsawa da aradu, tamkar ana maka tsawa daga sama. Yana ɗan shekara 9, kakansa da babarsa da shugaban makarantar da yake koyon harkar izza a ciki suka haɗa ƙarfi da ƙarfe domin haɗa shi da wannan aljani nasa. Aka yi sa'a aljanin ya amince kuma Ahmad ya mallake shi. Tun daga wannan rana Ahmad ya fara sarrafa tsawa da walƙiya tamkar shi ma walƙiyar ce. Idan ka hangi Ahmad, walƙiya tana rawa a jikinsa da hannunsa, kai ka ce ɗan aikin mutuwa ne. Lallai mallakar ƙarfin aljanu da sarrafa fasaharsa abu ne wanda yake ƙara daraja da ƙarfi na ma'aboci izza, kuma abu ne wanda yake sawa sauran mutane su tsorace ka. Abin da kawai Ahmad yake buƙata shine ya yi duba zuwa wannan ɗan taƙi da ke tsakaninsa da aljaninsa, ya kuma ɗebo walƙiyar wajen wadda aljanin ya tara masa, sannan ya aiwatar da fasaharsa. Ahmad yakan yi amfani da walƙiyarsa wajen ƙara wa kansa gudu, kamar yadda aka gani a harinsa mai suna Waswasi, ko kuma ya amfani da ita kanta walƙiyar domin kai wa abokan gabarsa harin aradu. Ahmad na jin duk abin da Niyashi yake faɗa, kuma hasali ma duk waɗannan bayanai Allah ya taimake shi ba sababbi ba ne a wajensa, ba don kuma ba sai don cewa daga cikin littattafan da ya koya yana yaro akwai mai suna Jiki da Izza na Dr. Was Alkamaini, wanda babu abin da babu a cikin abubuwan da ya faɗa, kai har ma da ƙari. Sai dai kuma Ahmad ba kuma yake iya tunowa ba, amma dai cikin sa'a ya iya tuno abin da zai iya cetar da kansa daga wannan hali da yake ciki. Ahmad ya dage ya yi ƙaraji gami da buɗe idanunsa, inda ya yi taga ya dawo ya tsaya cak da ƙafarsa gami da kafa ido yana kallon Niyashi, wanda ya juyo cikin sauri fuska cike da mamaki. Eh, shi ne kawai abin da ya fito daga bakin Niyashi, sannan ya ƙura wa Ahmad ido yana kallon sa cike da bai, kamar wanda ke ƙoƙarin karanta wani abu a cikin jikin Ahmad. Can bayan wasu 'yan daƙiƙu, Niyashi ya yi wani murmushi cikin mugunta game da cewa lallai yaro ba laifi.
Wato za ka iya amfani da izzar da ke jikinka kana rage yawan iskar da jikinka ke amfani da ita, ta yadda duk da ba ka shaƙar daidai adadin iskar da jikin naka yake buƙata, za ka iya jurewa na ɗan tsawon wani lokaci. Niyashi ya girgiza kai game da cewa ban taɓa tunanin kamar kai zai samu irin wannan ilimi ba, wanda kowa ƙabila ta abu ne da ba kowa ya sani ba.
Amma duk da haka ina sane cewa wannan hanya ce kawai da za ta ƙara maka lokaci, amma a hankali cikin awanni masu zuwa ba za ka iya jurewa ba. Niyashi ya ƙara girgiza kai tare da yamutse fuska. Sai dai kash, ba ni da wannan lokaci, saboda hakan ba zan iya jiran ka ba. Yana faɗar haka ya ja baya gami da canza tsayuwa zuwa tsayuwar yaƙi, lamarin da ya sa shi ma Ahmad wanda ya riga ya dawo daidai ya canza tsayuwarsa. Daga can gefe kuma wannan alƙalin wasa yana kan wajen gabatarwarsa, babu abin da yake sai zuzuta abin da ke faruwa tsakanin Ahmad da Niyashi. Amma yana ganin dukkanin sun canza tsayuwa ya saki baki game da cewa ga dukkan alamu kowa a cikinsu ya mai da hankali, bari mu zuba ido shin Yarima Niyashi ne daga Imperial zai samu nasara ko kuma wannan saurayi da ba a san ko waye ba mai suna Ahmad Dijin daga Micro Nomada. Kafin ma ya ƙarasa rufe baki, Niyashi ya nufi Ahmad da sassarfa. Idan ka lura da hannunsa na dama za ka ga cewa wani baƙin haske ne ya bayyana kuma ya keta zagayen hannun. Yana isa ga Ahmad wanda har yanzu bai motsa daga inda yake ba, ya ƙara sauri, inda cikin ƙiftawar ido ya kai wa Ahmad sara da hannunsa mai zagaye da wannan baƙin haske ta gefen Ahmad na hagu, yana mai kiran sunan wani ɗalasimi Kulo Hand Deformity. Sai dai amma a daidai wannan lokaci ne Ahmad ya ɗaga hannunsa sama inda wani haske ya fara bayyana yana kewaye hannun. Nan take wannan hasken ya juye zuwa walƙiya mai kama da aradu. Wannan walƙiya ta rikiɗe zuwa dunƙule-dunƙule har guda uku. Dukkanin dunƙulen ukun juyawa kawai suke akan hannun saman hannun Ahmad, suna ƙaraji suna kuwa irin wadda kake ji yayin da ake ruwan sama, kai ka ce za su ci babu. Ahmad ya cillo ɗaya daga cikin wannan dunƙulallun walƙiya uku wadda ta taho tana gunji ta kuma daki baƙin hasken da ke zagaye da hannun Niyashi. Wata ƙara mai kashe kunne ta tashi, dukkanin 'yan kallon da ke wajen sai da suka rufe kunnensu, kai har da ma idanunsu, domin kuwa hasken da ya tashi sai da ya kashe wa kowa ido. Ƙarfin da ya tashi daga wannan walƙiya ya yi cilli da Niyashi gefe tamkar an cicciɓe shi sama an watsar.
To da yake shi ma ba ƙaramin ma'aboci izza ba ne, tun kafin ya je ƙasa ya sa mashinsa ya tare inda ya cake shi a cikin akan filin wasan, lamarin da ya ba shi damar miƙewa ba tare da ya je ƙasa ba. Ya yi wata katantanwa a wani salo na nuna ƙwarewa, sannan ya kuma ƙara juyowa ya fuskanci Ahmad mai nuna yana nuna shi da mashinsa. Kai da ka gani ka san Niyashi lallai duk wani wasa ya kau daga idonsa, kuma lallai yanzu ne za a fara fafatawa da gaske. A gefe guda kuwa shi ma Ahmad tasa takobin ya zare a hannunsa na hagu, sannan a hannunsa na dama kuma yana riƙe da balabalan walƙiya guda guda biyu waɗanda suke ta kewaya a hannunsa a wannan salo, a wani salo mai ban tsoro. Ahmad ya ajiyan numfashi gami da haɗe rai.
Sannan ya ɗora da cewa, ba ni da lokacin da zan tsaya ina wasa da kai ana. Watanni kaɗan ne suka rage min na yi abin da duk duniya ta kasa. Sabida haka ina baka shawara da ka haƙura ka fitar da kanka daga wannan gasa. Tun kafin Ahmad ya rufe baki, wani abu ya zo wuyan Niyashi ya tsaya saboda tsananin baƙin cikin da ke dukan ransa. Lallai babu wanda ya taɓa gaya masa baƙaƙen maganganu irin waɗannan a matsayinsa na ɗan sarki jikan sarki. Sannan kuma babban abin takaicin ma shine wanda ke gaya masa wannan baƙaƙen maganganu na raini izzarsa ba ta fi 50 ba. Bayan kuma shi Niyashin yana da kusan 100. Da sannu za ka gane kuskurenka. Wannan shine kawai abin da ya fito daga bakin Yarima Niyashi yayin da idanunsa suka kaɗa suka ja. Baƙin ciki ya cika ruhinsa, sannan kuma ya ji babu abin da zai sa ya ƙara yin dariya a ban ƙasa idan bai turmuza hancin Ahmad a ƙasa ba. Nan take ya yi ƙaraji da
ƙuwa tare da tafa hannayensa a wani salo na kiran ƙarfin da ke cikin izzarsa. Nan da nan wata ankwa mai launin ja wadda aka yi ta da zallar azurfa irin ta mutanen farko ta bayyana a saman kansa tana lilo a kan iska. Wannan doguwar ankwa ta lanƙwashe zuwa ƙawanya ta kuma kewaye kan Niyashi. Idan da za ka matsa kusa ka kuma ƙirga adadin waɗannan jan azurfa da ta haɗa wannan ankwa, to da za ka ga cewa guda 99 ne daidai. Kowacce a cikin wannan azurfa tana ɗauke da ƙarfin izza shekara guda. Wato dai a taƙaice dukkan ƙarfin Niyashi na izza yana tattare a jikin wannan azurfa. Yarima Niyashi ya ƙara tafa hannayensa, lamarin da ya janyo wannan ankwa ta jar azurfa ta rikiɗe zuwa mashi ƙwaya ɗaiɗaiɗaiɗai har guda 99. Kowane mashi idan ka duba za ka ga irin na hannun Niyashi ne sak. Ba tare da ƙara ɓata lokaci ba Niyashi ya tafa hannayensa a karo na uku tare da kiran sunan Ɗalasimi Layu Kurmuzaya yana rufe bakinsa. 10 daga cikin wannan masu suka fara ci da wuta tare da afkawa kan Ahmad suna burin halaka shi. Lallai waɗannan masu guda 10 masu ɗauke da ƙarfin izza shekaru 10 za su iya ba da komai domin su zubar da jinin Ahmad. Duk inda suka ratsa sai ka ji ƙarar iska na da ƙuwa na tashi tamkar ita kanta iskar tsoron su take. Ahmad na ganin haka ya ƙara yin duba zuwa wannan ɗan taƙi da ke tsakaninsa da aljaninsa. Nan da nan ya zuƙo walƙiya guda 10. Wannan walƙiya na bayyana ta kewaye jikinsa tana haske kafin daga bisani ta rikiɗe zuwa ƙawanyar walƙiya ɗai-ɗai-ɗai har guda 10. Ahmad ya kira ɗalasiminsa Hushusul Baijiru yana rufe baki. Waɗannan ƙawanyu na walƙiya suka yi kan wannan masu guda 10 suna haɗuwa, wata ƙara mai rikitarwa ta tashi sama haɗe da wani haske mai kashe ido. Kankace mai wannan filin fafatawa ya fara girgiza yana neman tarwatsewa. Alƙalin wasa kuwa sai da ya durƙusa domin kare kansa daga tartsatsin wutar da ke tashi tamkar 'yan kallon da ke nesa. Sai da firgici ya cika zuciyarsu suka fara rarriƙe kujerunsu domin tsoron kada girgiɗin da ƙasar filin wajen ke yi ta yi cilli da su. Bayan kimanin daƙiƙu 10 wannan sauti mai kama da girgizar ƙasa ya lafa, amma maimakon a ga Ahmad da Niyashi a tsaye suna hutawa, dukkanin sai suka ƙara ci gaba da aika wa juna har-hare. Ahmad na ƙoƙarin tarwatsa Niyashi da ƙawanyar walƙiya, shi kuma Niyashi yana ƙoƙarin soke Ahmad da jan mashinsa. Babu abin da kake ji sai ƙara mai kama da yaƙin duniya. Kankace mai wannan tuni an yi musayar sama da hari 50 a tsakaninsu. Sai dai kuma fa a wannan lokaci ne gizo ya fara saka. Domin kuwa kamar yadda ƙa'idar ƙasa bakwai ta kasance tun iyaye da kakanni, iyakacin izzarka iyakacin shagalinka. Idan kana da izza 50 to ƙawanyar walƙiya 50 kaɗai za ka iya zuƙa daga aljaninka. Haka na idan kana da 100 kawai 100 za ka iya amfani da su har sai ka jira kimanin awanni tukunna kafin ƙarfin ruhinka ya dawo, wanda kuma ba za ka samu hakan ba idan ana tsaka da faɗa.
Wato dai a taƙaice a wannan lokaci ne adadin walƙiyar da Ahmad zai iya amfani da ita ta zo ƙarshe, a yayin da shi kuwa Niyashi yana nan akan ganiyar ƙarfinsa. A wannan lokaci Ahmad ya miƙa hannunsa domin kwance ɗaurin da ke gaban goshinsa, sai dai kuma a lokacin ne kwatsam al'amarin da ya faru da Miyurarsa ya faɗo masa. Shaf ya manta, tun da farko Ahmad ya yi lissafi da cewa faɗan fito na fito zai kai masa, tunda zai iya amfani da Tambarin Miyurar ya ƙara wa kansa ƙarfi da yawan izza. To abinka da abin da aka haife ka yana tare da kai har ka girma, lallai ko da Ahmad ba yaro ba ne ɗan shekara 16 zai iya mantawa, kuma dole sai a hankali zai saba da rashin Miyura. Nan da nan Ahmad ya yi tsalle baya cikin firgici da tunanin mai ya kamata ya yi, sannan kuma ta yaya ne zai iya cin galaba a kan Niyashi wanda yana da kusan ragowar masu guda 40 a ƙasa. A ɓangare guda kuwa, ko da Niyashi ya gano halin da Ahmad ke ciki, sai ya yi wata dariyar mugunta tare da cewa, dama na gaya maka da sannu za ka gane kuskurenka. Yana rufe baki ya aikawa da Ahmad dukkanin masun da ke kewaye a saman kansa. Kai da ka gani ka san so yake ya tsire Ahmad duk a huta, domin yana ji a cikin ransa cewa lallai ba zai samu kwanciyar hankali ba idan bai halaka Ahmad ba a wannan lokaci. Domin kuwa Ahmad ya gaya masa maganganun da babu wanda ya taɓa gaya masa a rayuwarsa. Dukkanin 'yan kallo da alƙalin wasan sun riga sun gama hango Ahmad a lahira, domin dai dama sunan Ahmad baya daga cikin waɗannan sunaye guda shida da ake ta kallo kafin a fara gasa, sunayen da ake tunanin za su samu nasara. Shi kuwa Niyashi yana ciki, sai dai kuma wasu daga cikin 'yan kallon sun soma ɗan sa wa Ahmad kyakkyawan zaton zai yi abin kirki, musamman yadda suka ga yana wasa da walƙiya cikin kwanciyar hankali. Amma a wannan lokaci tuni suka cire rai kuma suka ɗebe wa Ahmad haso daga dukkan tsira. Kai a taƙaice dai shi kansa Ahmad yana cikin yanayi na kokwanton ko zai rayu, musamman sanda ya ga ratar da ke tsakanin ƙirjinsa da waɗannan masu sama da 40 bai fi taku ɗaya ba. A daidai wannan lokaci ne da Ahmad Wilberforce yake cikin halin ƙaƙanikayi, dogayen jajayen masu sama da 40 masu cike da izza suna gab da tsire shi, sannan kuma gashi dukkanin walƙiyar da aljaninsa zai iya bashi ta ƙare. Wannan lokaci ne na tsanani da matsi, kwatsam sai ya ji wani ɗan motsi a cikin aljihunsa. Kafin ya yi wani abu tuni akan wannan motsi da ya ji, kawai ya ji wani mummunan raɗaɗi mai zafin gaske a daidai wajen da ya ji motsi. Kankace mai wannan raɗaɗin ya juye zuwa raɗaɗin garwashi. Nan take Ahmad ya ji wannan waje yana soyuwa, da ƙyar ya iya tunano cewa a daidai wannan wajen da yake jin wannan raɗaɗi, wannan littafin takobin da ya ajiye yake. Nan take ya fara ƙoƙarin yin cilli da littafin, amma kafin ya yi wani abu ya ji wata irin izza irin ta mutanen farko ta shiga jikinsa. Bai san lokacin da ya wani ihu ba saboda zafin da yake damunsa. Kankace mai wannan Ahmad ya ga ɗan taƙin da ke ɗauke da walƙiyarsa ya cika da walƙiya. Bai san daga ina wannan walƙiya take ba. Abu dai guda ɗaya shine lallai wannan walƙiya ba irin tasa ba ce, domin akwai wani sirri na ƙarfin izza a ciki wanda Ahmad ba zai iya ganewa ba. Ahmad ya zuƙo wannan walƙiya daga ruwansa inda ya fuskanci cewa walƙiyar ba ta da yawa sosai kuma za ta iya samar da ƙawanyar walƙiya guda ɗaya ne kacal. Sai dai kuma a jikin wannan walƙiya akwai wasu layuka jajaye guda uku suna ta kewaya ta. Kai da ka gani ka san cewa wannan walƙiya ta musamman ce. Ahmad ba shi da lokacin tsayawa ya yi tunani sosai akan abubuwan da ke faruwa, saboda haka kawai kai tsaye ya aika wa Ahmad da wannan walƙiya. Dukkanin abubuwan da ke faruwa sun ɗau lokaci wajen bayani, amma a zahiri sun faru ne cikin abin da bai wuce daƙiƙa 2 ba. Wata ƙara ce mai kama da girgizar ƙasa ta tashi sama, sannan kuma wani haske ya lulluɓe ko'ina, babu abin da ake gani face rugugin tsagewar filin da Ahmad da Niyashi ke kai. Kai ka ce me wannan? Komai ya tarwatse, inda bayan abubuwa sun lafa aka ga Ahmad ya bayyana daga cikin wannan rugugi, yana riƙe da mashinsa a hannunsa na hagu cikin ƙasaita. Bisa mamaki shi kuwa Niyashi na kwance a sume, ko ma dai mai ya faru tsakanin ƙawanyar walƙiyar Ahmad guda ɗaya da kuma masun Ahmad sama da guda 40 wanda babu wanda ya gani. Saboda haka kowa idanunsa akan Ahmad suke a kafe, suna fatan ko zai yi musu bayani akan abin da ke faruwa, amma ina, abin da ba sani ba shine shi kansa Ahmad bai san mai ke faruwa ba, domin kawai abin da ya gani shine dukkanin waɗannan masu guda 40 da ɗoriya sun ɓace ɓat a lokacin da suka haɗu da walƙiyar nan tasa guda ɗaya rak, tamkar ma ba su taɓa faruwa ba. Sannan kuma
Walƙiyar ta je ta daki Niyashi inda ta sumar da shi nan take. Abu ɗaya da Ahmad ya sani shine wannan littafin takobi da ke ɓoye a cikin rigarsa lallai yana da muhimmancin gaske. Nan take aka buga ƙugen nasara kuma aka ba Ahmad nasara, inda shi kuma Niyashi likitoci suka zo suka tafi da shi. Sai dai kuma wani abu da ya faru a daidai lokacin da Ahmad ya ji motsin wannan littafin takobi a cikin rigarsa. Wannan abu kuwa ba wani abu bane. Wannan abu kuwa babu wanda ya sani illa mutumin nan da abin ya faru da shi, wanda ake kira da Uzunu Ururu. A cikin rigar wannan ma'aboci Ururu, wani ɗan ƙaramin allon tsafi ne ya yi girgiza tare da fitar da wani baƙin haske kalar idanun ubangidansa, wato Uzunu Ururu. Nan take wani ɗan murmushi na farin ciki ya bayyana a kan fuskar Uzunu Ururu, domin ya san abin da yake nema ya samu. Wannan allon tsafi ba wani bane illa abin da yake amfani da shi wajen neman littafin takobi. Matsafansa a kan doron ƙasa ta farko sun labarta masa cewa in dai littafin takobi ya bayyana, to wannan allo zai sanar da shi. Yanzu kuma gashi abin da ya daɗe yana nema sama da shekaru 1500 ya samu. Nan da nan ya juyo hankalinsa gaba ɗaya kan Ahmad, tun da daman abin da ya kawo shi wannan waje kenan. A can bayan fili kuwa Ahmad ne ya isa wajen su Nusi. Ah, Nusi ta yi ajiyar zuciya tare da riƙe Ahmad tana cewa, hankalina har ya tashi, ga dukkan alamu ba ma sai na damu kaina ba, kai wataƙila dama ban rako ka ba. Nusi ce a gefe da sauran mutanen da suka rako su daga garin Kan suke ta yaba wa Ahmad saboda jarumtar da ya nuna a karawarsa da Niyashi. Ka yi ƙarfi da yawa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, ina alfahari da kai, in ji Nusi. A cikin zuciyarta babu abin da take tunani sai wannan walƙiya ta ƙarshe da ta ga Ahmad ya yi amfani da ita. Lallai ta san akwai wani abu a ƙasa, amma dai kawai ta yi shiru a lokacin domin ba ta so ta faɗi wani abu da zai ɗauke wa Ahmad hankali daga faɗan da ke gabansa. Yaya Ahmad, don Allah zan zo na zama ɗalibinka. Ko na samu na ɗan yi koyi, na ɗan koyi abu ɗaya ko biyu. Wani daga cikin 'yan rakiyar da ke tare da su Ahmad ya fara kamun ƙafa da shi. Ni ma haka, ni ma haka. Ragowar ma suka amsa. To haka dai bayan kammala faɗan Ahmad da Niyashi, ire-iren waɗannan maganganu suke ta kewaya a tsakanin dukkanin mutanen da ke wajen. Ana cikin wannan hayaniya kuwa tuni alƙalin wasa Gali ya fito da wasu ganyayyaki guda huɗu na musamman, dukkaninsu jajaye ne, inda yana fitowa da su kaf ilahirin wajen ya yi tsit, kasancewa kowa ya san waɗannan ganyayyaki ba na komai ba ne illa na fitar da tsakani na wasan gaba, wato dai dawa-dawa za a kara. Kowa abin da ke ransa shine wane faɗa ne zai fi ƙayatarwa, shin tsakanin Ahmad da Ikenga ko kuma tsakanin Bizaya da Hana Amuru. Mutane da dama a wajen suna ta kace na ce a kai, domin wani abin mamaki shine idan ka cire Bizaya za ka ga babu wanda waɗannan 'yan kallo ke goyon baya kamar sa, duk da kuwa cewa masu goyon bayan Ahmad sun ɗan ƙaru bayan da ya ci nasara a kan Niyashi. Alƙali Gali ya ɗauko alƙalami wanda a jikinsa aka rubuta da Niziya Chronicle, ya miƙa hannu ya bi kan dukkanin waɗannan ganyayyaki huɗu ya rubuta sunan ɗaya daga cikin mutum huɗun nan da suka fito. Sannan yana gamawa ya haɗe su a waje guda kuma a gaban idon filin wanda tuni ya yi tsit an zuba ido, Alƙali Gali ya jefa waɗannan ganyayyaki guda huɗu sama. Nan take suka luluƙa sama kimanin taku 4, sannan suka fara dawowa ƙasa. Idon kowa a kai kawai so ake a ga waɗanne guda biyu ne za su fara dira ƙasa, wanda hakan zai nuna waɗanne ne za su fara, waɗanne jarumai ne za su fara karawa da juna. Wato dai a taƙaice ganye biyun da suka riga zuwa ƙas, sunan da ke kai su ne za su kara da juna kuma su ne za su fara zagayen da za a yi, sannan kuma ragowar biyun da suka rage a sama su biyo baya. Wannan ita ce hanyar da suke bi a wannan gasa wajen zaɓar wanda za su kara da juna, kuma hanya ce da kowa yake ganin ta yi saboda waɗannan ganyayyaki an tsinko su ne daga bishiya ta musamman wadda kowa ya riga ya san ta. Wannan bishiya bishiya ce babba wadda babu abin da kowa ya sani akan wadda wannan bishiya ce wadda babban abin da kowa ya sani a kanta shine tun daga sanda ta fara ganye har zuwa ƙarshen rayuwarta a koda yaushe ganyayyakinta iri ɗaya ne sak. Sannan wannan bishiya ta safa, sunan wannan bishiya safa, su kuma ganyayyakin nata ana kiransu da safa. Har zuwa sanda waɗannan ganyayyaki huɗu suka zo
Kusan tsakiya a tare suke tafiya, amma a wannan lokaci ne iska ta kaɗa, inda biyu daga cikin ganyen suka wuce sauran, kuma kankace mai wannan tuni sun kusa ƙasa. Suna dira, suna dira, sunan ɗaya bayyana kuma sunan Han Amuri ne a jiki, ɗayan kuma a juye yake. To dama a daidai wannan lokaci da Gali zai jefa waɗannan ganyayyaki, waɗansu mutane sanye da fararen kaya su biyu sun matso gefe sun tsaya, dukkanin fuskokinsu a rufe suke kuma suna tsaye cak kamar ba za su taɓa motsawa ba. Amma a daidai lokacin da ganyayyakin biyu suka dira a ƙasa, waɗannan mutane biyu suka ɓace daga inda suke tsaye suka kuma bayyana a daidai kan waɗannan ganyayyaki inda suka ɗauke su cikin sauri tun kafin ragowar biyun su sauka. A gaban idon kowa suka buɗe ɗayan, inda kowa ya yi arba da sunan Ahmad Dijin a kai. Nan take wajen ya ruɗe da shewa, kowa yana tattauna yadda rabon ya kasance. Da dama dai ya yi musu, amma kaɗan daga ciki ba haka suka so ba.
Armad na tsaye a kusa da Nusi tana ja masa kunne akan ya kula sosai da Hana Amuru, kuma kada ganin cewa daga kan doron ƙasa ɗaya suke ya yi wasa. Kawai sai ya ji alamun ana kallonsa ta baya, inda nan take ya juya ɓangaren. Yana juyawa ya arba da idanun Hana Amuru, wanda kallonsu kaɗai zai iya sawa ka ji tamkar an jefa ka a cikin wuta saboda wutar da take ci a ciki. In ba a manta ba, aljanin Hana Amuru na wuta ne, kana gani ka san kallo ne mai cike da so da marmarin yaƙi, haɗa kuma da turawa Ahmad saƙon cewa a shirye yake. Shi ma Ahmad bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen mayar masa da irin wannan kallo da ke gaya masa cewa shi ma a shiryen yake. Zo ka ci, Nusi ta ja Ahmad da sauri suka bar cikin mutane zuwa wani ɗan shinge da ke wajen filin. Wannan yaron mai suna Hana Amuru na san shi a shekarun baya da suka wuce a lokacin da muka yi ƙoƙarin shiga garin ƙarƙashin ƙasa na Shadeniza da na labarta maka a baya. Lallai yana da hatsarin gaske sama da na gobarar daji, dole ka kiyaye. Ahmad ya kaɗa kai tare da ajiyar zuciya. Kada ki damu kanki sosai. Ni na san zan yi nasara domin sama ko da sama da ƙasa za ta haɗu. Ba zan mutu ba sai na tabbatar mahaifiyata ta samu lafiya. Akwai fasahar waswasi da nake da ita wanda har yanzu ban yi amfani da ita ba. Akwai ɗalasimin kaban shi ma yana ajiye. Ahmad yana magana cikin taushi, musamman ganin yadda tausayi da so a cikin idanun Nusi suka bayyana. Da gaske fa nake. Ki daina damuwa da yawa. Ahmad ya matsa kusa da Nusi tare da ƙara jaddada mata abin da ke zuciyarsa bayan da ya ga alamun rashin amincewa a idonta. Nusi ta girgiza kai tare da cewa ban san mai yasa ba, amma a jikina yana bani kamar akwai wani hatsari da ke tafi. Lallai hankalina ba zai kwanta ba sai na ga mun bar wajen nan lafiya. Nusi ta matsa kusa da Ahmad domin kare shi daga wasu mutane da ke wucewa wanda suka fara nuna Ahmad suna cewa shine Ahmad Dijin, shine ya nasara ɗazu akan Yarima Niyashi. Nusi ta ƙara jan Ahmad suka bi bayan wasu shaguna da ke kewaye da filin domin ɓuya daga idanun jama'a. Unguwar nan laya, Nusi ta fito da wata farar laya ɗaure da wani zare mai launin roɗi-roɗi daga cikin rigarta ta kuma miƙa wa Ahmad. Na san ka riga ka san amfaninta. Idanun Ahmad suka cika da mamaki, shin wai abin da yake gani daidai ne ko kuma mafarki yake? Domin kuwa idan dai layar da yake tunani ce, to lallai ya tsinci dami a kala. Nusi, ya aka kika samu farar laya? Shi ka daina magana da ƙarfi domin ka daina magana da ƙarfi ko sai wasu sun ji ka. Nusi ta yi sauri ta rufe masa baki sannan ta ci gaba da bayani bayan ya karɓi laya. Ga dukkan alamu wannan laya aba ce ta musamman, to ko me amfaninta? Za ka iya amfani da wannan farar laya, amma ka sani ba mai ƙarfi ba ce, saboda haka sau ɗaya kacal za ka iya amfani da ita. Ungo wannan safar ka sa a hannunka domin kai ma ba za ka iya taɓa ta ba. Ta ƙara miƙa masa wannan 'yar safa, ta ƙara miƙa masa wata 'yar safa ruwan ƙasa. Har a wannan lokaci da ya miƙa hannu ya karɓi safar, idanunsa cike suke da mamaki domin yana da cikakken masaniyar cewa ba ƙaramin abu mai wahala ba ne mutum ya mallaki farar laya ko da kuwa mara ƙarfi ce. Nan da nan ya ƙara sanin cewa lallai akwai manyan ma'abota izza da suka tsaya wa Nusi, musamman da ya tuno labarin da ta gaya masa na cewa suna da ƙungiya mai ƙarfin gaske da suke ƙoƙarin buɗe
garin ƙarƙashin ƙasa na Shadeniza. A daidai lokacin da ya zo nan a tunaninsa ne suka jiyo ƙarar ƙararrawar alamun lokaci ya yi da za a ci gaba da fafatawa. Nan da nan suka rankayo zuwa filin yaƙin. Lokaci kaɗan bayan kaɗawar ƙararrawar aka buga ƙugen yaƙi, inda Ahmad da Hana Amura suka fito filin daga.
Babu abin da kake ji sai shewa 'yan kallo, wasu suna goyon bayan Ahmad, wasu suna goyon bayan Hana Amuru. Amma kana gani za ka san Hana Amuru sun fi yawa. Gab da zai hau kan filin dagar, Ahmad ya ƙara shafa aljihunsa domin jin halin da littafin takobi yake ciki. Shi kansa bai san dalilin da ya sa bai gaya wa Nusi labarin wannan littafi ba, duk da ko ya san ya kamata ya gaya mata. Sai dai abu guda ɗaya da yake ta suka Ahmad a rai shine bai san dalilin da ya sa littafin takobin ya taimake shi a yayin faɗansa da Yarima Niyashi ba. Saboda haka ba shi da tabbas ko zai ƙara samun irin wannan taimako daga wannan littafi, kuma lallai bai kamata ya ta'allaka da shi ba. Saboda haka ne ma baya son ya gaya mata hankalinta ya ƙara tashi. Kuma tun da ma'aboci aljanin wuta Hana Amuru ya fi shi girman izza, lallai yana da buƙatar ya fito da wata hanya da zai samu nasara cikin gaggawa. Saboda haka ya fara tunanin mafita. Ina da saran takobi mai suna Wasuwasi, kuma ina da adadin ƙawanyar walƙiya guda 51. Mafi muhimmanci kuma ga farar laya da na samu daga Nusi. Ahmad ya ci gaba da tunane-tunane har tunane-tunanen hanyar da zai samu nasara ba tare da neman taimako daga littafin ba, saboda shi ma yana ji a jikinsa cewa akwai wani sharri maɗaukaki a tattare da wannan littafi. Suna dira a cikin filin, Hana Amuri ya ƙara ja da baya ya kuma ƙara nisan da ke tsakaninsa da Ahmad, inda cikin sauri ya tafa hannayensa biyu ba tare da jira ba ya kira ɗalasimi yana mai cewa ba da wuta. Yana faɗa haka wata wuta ta bayyana a gefensa, wadda tana bayyana ta fara ƙara yawa tana zagaye shi kankace mai wannan. Tuni wannan badalar wuta ta rufe Hana Amuri har izuwa ƙafafunsa inda ya tsaya. Amma kuma tana tsayawa sai wata irin ta fara kewaya ta, inda ita ma ta yi ta ringa ƙaruwa har ta kai tsayin kamar waccan. Tana gamawa wata ta fara haka haka har sai da aka samu ƙawanyar wuta zagaye shida a kewaye da Hana Amuru. Wannan badaloli suna gunji suna fitar da baƙin hayaƙi da tiriri suna kare Hana Amuru tamkar sarki a cikin bangon badalar garinsa. Lallai ko ka kai ƙanƙantar kiyashi baka isa ka cimma Hana Amuru ba a yadda yake. Hana Amuru ya miƙa hannunsa gaba inda ya nuna Ahmad wanda ke tsaye har a lokacin bai motsa ba, yana nuna shi cikin ƙiftawar ido da bismillah biyar daga cikin waɗannan ƙawanyar badala ta wuta suka ɓace daga inda suke suna ƙara bayyana sun zagaye Ahmad. Haka na faruwa Hana Amuru ya ƙyalla ido ya hango Ahmad a tsakiyar waɗannan wuta. Kowa na gani ya yi wata wawar dariya gami da cewa Ahmad Dijin ko? Na ga faɗanka da Niyashi kuma ina mai tabbatar maka da cewa lallai sai na yi nasara a kanka. Ni zan ƙone ka ƙurmus a cikin badalata ta wuta. Kai sani cewa ni idan ina filin daga babu ruwana da yaro ko babba, duk hukunci ɗaya nake musu. Saboda haka kada ma ka yi tunanin cewa dan kana da izza ƴar ƙarama wadda bata fi rabin tawa ba zan ɗaga maka ƙafa. Gunji da tiriri na wannan wutar da wannan wutar ke bayarwa tuni ya fara ƙoƙarin haɗiye Ahmad. Ahmad ya ɗago ido ya ga shekarun izza ɗai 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 har guda 17 a cikin kowace ɗaya daga cikin wannan badalar wuta guda biyar da ke neman haɗiye shi. Lallai ya san idan in dai ya bari ɗaya daga cikinsu ta taɓa shi to lallai ƙarshensa ya zo. Nan take ya zira wannan safa da Nusi ta bashi, sannan ya tuno da ɗaya daga cikin ɗalasiman da ya koya a wajen kakansa wato Kawan Shisu. Ba shiri Ahmad ya yi amfani da ƙarfin izza na kimanin shekaru 10 ya tayar da wannan ɗalasimi, lamarin da ya ba shi damar kuɓucewa daga wannan badalar wuta a baruruwa, inda ta daki wajen da Ahmad ya bari kuma nan take ta mai da shi toka. Ahmad ya bayyana a can gefe yana mai duba zuwa wannan waje da ya bari tare da tuno cewa da bai bar wajen ba to da tuni shi ma ya zama toka. Sai dai yana cikin tunani ne wata badalar ta ƙara yiwuwa kansa da niyyar haɗiye shi, amma ina Ahmad ya ƙara kuɓucewa, lamarin da ya ba Hana Amuru haushi ya yi ƙaraji tare da saka badalolin wutarsa guda shida suka haɗe zuwa babbar badala guda ɗaya, wadda nan take ita kuma ta kewaye dukkan filin daga inda ta sa Ahmad da Niyashi a tsakiya, sannan kuma ta fara matsewa tana haɗewa zuwa tsakiya. Wato dai a taƙaice Ahmad ba shi da wajen guduwa in dai ba tashi sama zai yi ba. Wataƙila da yana da miyurarsa da zai iya tashi sama kamar yadda ya a faɗansa da mai tsaron ƙofa Handuza, amma yanzu babu. Ga shi a tsakiyar wutar badala tare da ma'abocin aljanin wuta wanda kuma babu alamun imani a tattare da shi. To masu sauraro, a nan za mu dasa aya, sai kuma idan Allah ya kai mu karatu na gaba.
Kada ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku daga zarar mun saki shirye-shiryenmu.